الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa, barkanmu da saduwa a rana ta 21 a cikin watan Ramadan, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam na 1443, domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan makarantar ta Daru Nisa'in Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam da ke nan masallacin Juma'a na Sultan Ibrahim Dasuki rahimahullah. Kafin shiga tafsiri, za mu ci gaba da bayani akan abin da ya shahi sujudu sahawi. Kuma ina roƙonku don Allah, don Allah, don Allah ku yi shiru, ku saurari abin da ya haɗa mu a wannan wurin. Muna bayani game da sujadar rabkanuwa. Mun yi magana akan ƙabliya, yau kuma za a yi magana akan ba'adiyya. Mata ya kuna as-sujudu ba'da salam? Yaushe ne sujada take kasancewa bayan an sallame sallah? Jawab: wa yakunu sujudu as-sahawi, sujada ta rabkanuwa tana kasancewa ne ba'da salami, bayan an sallame sallah, fi mawdi'aini, a wurare guda biyu. Al-awwalu, wuri na farko da ke sa a yi sujada ba'adiyya, iza kana an ziyadatin, idan a dalilin an yi ƙari ne a cikin sallah, to lallai ana sujada ba'adiyya a dalilin ƙari. Idan aka yi ƙari a cikin sallah, ana sujada ba'adiyya. Jama'a, addini ba a yi da kai, ba a yi da ganin ya kamata, da hujja ake yi. Sai mala ya ce li hadisi Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu an, saboda hadisin Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya ƙara yadda gare sa, hina sallallahu alaihi wa sallama az-zuhra, lokacin da annabi yayi sallah az-zuhur, khamsan, yayi sallah raka'a biyar. Fa zakaruhu, sai sahabbai suka tuna ma annabi sallallahu alaihi wasallama, raka'a biyar kai, ba huɗu ba fa. Ba'da salami, bayan da annabi ya sallame sallah raka'a biyar, suka ce, ya Rasulullahi, yau kan raka'a biyar mun kai. Fasajada sajadataini, sai annabi sallallahu alaihi wasallama yayi sujaddai guda biyu. Thumma sallama, bai tsaya yin wata tahiya ba kuma sai ya sallame sallar. Kun gane? Walam yubayyin anna sujudahu ba'da salami min, kuma annabi bai bayyana musu cewa anna sujudahu, cewa sujadarsa da yayi ba'da salami, bayan ya sallame sallah, min ajali annahu lam ya'lam bi ziyadati, wai ba don bai san da yayi ƙari ba ne shi yasa yayi sujada bayan ya sallame sallah ba, illa ba'dahu, wai sai bayan ya sallame sallah sannan ya gane. Kun gane ko? Ba don annabi sallallahu alaihi sallama bai san da ƙarin ba ne, illa ba'dahu, sai bayan da ya ƙare wannan sallah ɗin. Dalla ala umumil hukumi, wannan ya game hukunci gaba ɗaya. Wa anna sujuda an ziyadati, don haka lallai sujada a dalilin an yi ƙari, ya kunu ba'da salami, yana kasancewa bayan an sallame sallah ne jama'a, yana kasancewa bayan an sallame sallah. Sawa'un alima bi ziyadati qabla salami an ba'dahu, hukuncin duka ɗaya ne. Tun gabanin ki sallame sallah ke san ke yi ƙari, ko kuwa sai bayan ke yi ƙarin ki gane ke yi ƙari, bayan ke sallame, sai bayan ke yi ƙari ki gane ke yi ƙari, ko bayan ke sallame sallah sannan ki gane ke yi ƙari, to duka dai sujada tana nan akan ki, ta ba'adiya ake yi. Abin nuhi, mutum ya zo ya yi sallah, Sai ya yi ƙarin raka'a. To wannan raka'a da ya ƙara, tun kafin ya sallame sallah sai ya gane ya ƙara raka'a, sujada ba'adiya dai zai yi. Bai gane ya ƙara raka'a ba sai da ya sallame sallah ya tashi ya shiga sha'aninsa. Bayan awa 1 ko awa 2 sai ya gane ashe raka'a biyar ya yi ba huɗu ba. To sai ya dawo, in yana da arwalla ya zauna zaman sallah, ya yi kabbara, ya yi sujada guda biyu, bai yin karatun tahiya, sai ɗaya sallame. Shine ba'adiyar dai za a yi. An fahimci wannan karatu? Dalili ga hadisin Abdullahi dan Mas'ud nan mun karanto shi a baya. Haka ya faru ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, ƙari yayi a sallah sai yayi sujada ba'adiya. Kuma umumin hadisin ɗin ba yana gwada wai ba a san da ƙarin ba sai da an ka hita cikin sallah. Umumin hadisi yana gwada kayan a hita cikin sallah in an san an yi ƙari, ba'adiyya za a yi. Umumin hadisin yana gwada bayan an hita cikin sallah aka gane an yi ƙari a cikin sallah, ba'adiyya dai za a yi. An gane wannan ko? Tambaya ta 46: ma hukumu man sallama qabla itimami salati? Me hukuncin wanda ya sallame sallah tun sallah ta bata cika ba? Kina sallah, sallah ki bata cika ba, sai ki sallame. Misali, sallah azur raka'a nawa ce? Hudu. Sai kawai kika yi raka'a biyu. Kina yin raka'a biyu sai dai ki sallame, ki aza huɗu na kin kai jama'a. To me a hukuncin ki? Kina cewa assalamu alaikum rahmatullah, assalamu alaikum rahmatullah, sai ki ce a ashe raka'a biyu ta ne sallame. To ya zaki? Jawab: wa min zalika, yana daga cikin abin da ka sa ayi ba'diyya, iza sallama qabla itimami salatihi, idan mutum ya sallame sallah tun sallah ta bar cika ba, nasiyan, yana mai mantuwa yayi sallamar, thumma zakara, sannan sai ya tuna, fa atammaha, sai ya cika sallah ta, fa innahu zada salaman. To hukuncinsa hukuncin wanda ya ƙara sallama ne. Raka'a biyu ki sallame inda ba a sallame, to hukuncin kike ƙarin sallama. Zada salaman fi asna'i salatihi, ya yi ƙarin sallama a tsakiyar sallarsa. Fa yasjudu ba'da salami, saboda haka abin da an wajibi gare shi yayi sujada bayan ya sallame sallah. Ba addini da kai sai da hujja daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai malai ya ce li hadisi Abi Huraira radiyallahu an. Dalilin da yasa aka ce duk wanda yayi sallama cikin sallah inda ba wurin sallama ba, ba'adiya zai yi, hadisin Abu Huraira ne radiyallahu anhu, wanda Abu Huraira ya ce hina sallan nabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallama yayi sallah, fi salati zuhur, a cikin sallar az-zuhur, aw al-asri, ko kuma sallar la'asar, don shakka ta shi mai ruwa yayi, ko az-zuhur ce suka yi inji Abu Huraira, ko la'asar, ya dai mance, amma ɗayan biyun gane, ko az-zuhur ko la'asar. Wato wa sallama, sai annabi yayi sallama minar raka'ataini, ga raka'a biyu ta az-zuhur ko ta la'asar. Fa zakaruhu, sai suka tuna ma ma'aiki sallallahu alaihi wasallama cewa raka'a biyu aka yi fa. Fa qama, sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya tashi, fa atamma salatahu, sai ya cika sallarsa. Wa sallama, da ya kawo cikon salloli raka'o'i biyu yayi tahiya, wa sallama, sai ya sallame sallarsa. Thumma sajada lisahwi, sannan sai ya je sujadar rabkanuwa, ba'diya kenan. Wa sallama, sai ya sallame, bai sake yin karatun tahiya ba. Kullum muna faɗin ita ba'diya ko ƙauliya ba a maimaita karatun tahiya gare ta. Haka annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi ta. Wa sabaqa zikrul hadisi bi lafzihi, wannan hadisi can baya mun karanto shi da lafazinsa, ko ba haka ba? Asani, huska ta biyu da take sa a yi sujada ba'adiyya, iza kana min shakkin, idan a dalilin shakka ne, tarajjaha fihi ahadul amraini, ɗayan al'amura guda biyu sun karin jaya ga mutum, to ko shi ba'adiyya zai yi. Idan mutum ya yi shakka, to sai ya zamana shakkan nan da ya yi, tarajjaha fihi ahadul amraini, ɗayan al'amari biyu ya rinjaya gare shi, ko al'amarin ƙari ɗin. Dama duk sanda mutum ya shakka, yana shakka ya ƙara ko bai ƙara ba, kun gane ko? To sai ya zamana Shakkar ta rinjaya ya ƙara, ko kuma shakkar ta rinjaya bai ƙara ba, amma dai ko ta wata shakka na gwada mai ya ƙara, to ba'adiya akai. Ba addini da kai sai da hujja, ba addini da kai sai da hujja. A dogara muku hujjoji idan ana karantar da ku addini daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, annabi ake bi. Sai mala ya ce li hadisi ibn Mas'ud radiyallahu an, shi ma dalilin da yasa ba'adiya za a yi saboda shakka, hadisin Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kare da gare sa. Annan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, lalle annabi sallallahu alaihi wasallama amara man shakka fi salati, annabi yayi umarni ga duk wanda ya shakka a cikin sallarsa, an ya taharra sawaba, yayi lalaben daidai, yayi kirda don daidai, fayatimmu alaihi, sai ya cika sallah da haka. Abin nuhi, ke yi shakka raka'a uku ki ko raka'a biyu, to ki yi tunani cikin ɗan ƙanƙanan lokaci ina shakka ki ta rinjaya. In shakka ki ta rinjaya raka'a uku kin ka yi, gina sallaki akan raka'a uku, baki da matsala, amma dai sai ke yi badiya. Idan shakka ki ta rinjaye raka'a biyu kin ka yi, gina sallaki akan raka'a biyu kika yi, ki kawo cikon sallaki, amma dai sai ke yi badiya. An gane wannan ko? Shi an ma'anar thumma yusallimu, sannan mutum in ya gyara sallah ta yayi tahiya ya sallame, wa yasjudu, sannan yayi sujada ba'diya, ba sai yayi karatun tahiya ba. An gane ko? Wasa baqa zikrul hadisi bi lafzihi, shi ma wannan hadisi an bato ne da lafazinsa ya gabata cikin wannan littafi. Kai mu kwana nan saboda yau Juma'a ce. Wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ko kuwa alhamdulillah, ci gaba da tafsirin Alqur'ani mai girma a cikin wannan sura ta Suratul Baqara. Muna nan a aya ta 140 da nawa kenan? Aya ta 140 daidai ko? Ko ba ita bace? Aya ta 150. Muna cikin tafsirin aya ta 150 a cikin wannan sura. Wa min haythu kharajta fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram. Ba mu kai ƙarshen tafsirin wannan aya ba, lokaci ya muna halinsa. Sai mu maimaita karanta wannan aya ta 150 a sura ta biyu, sai mu sake fassara ta, sai mu je da bayani inda ya tsaya insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره لئلا يكون للناس عليكم حجة إلا الذين ظلموا منهم فلا تخشوهم واخشوني ولأتم نعمتي عليكم ولعلكم تهتدون.
Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce, wa min haythu kharajta fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram, kuma daga duk inda ka fita ka juyar da fuskar ka zuwa jihar masallaci mai alhorma. Wa haythu ma kuntum fawallu wujuhakum shatrahu, kuma duk inda kuka fita ku musulmi gaba ɗayan ku, fawallu wujuhakum shatrahu, in za ku sallah ku fuskantar da huskokinku zuwa masallaci mai alhorma. Daga yau an haramta kallon masallacin Qudus, an mai da ku masallacin Ka'aba, wato masallacin harami. Li'alla yakuna linnasi alaikum hujjatun, don kada ya zan mutane suna da wata hujja akan kufa. Illa alladhina zalamu, face dai waɗanda suka yi zalunci, sai dai waɗanda suka yi zalunci kahirai, to su kan ba a iya hana su su yi ta ƙoƙarin kawo hujjar da ba hujja ba. Illal ladhina zalamu, ko yawa daga cikin waɗanda suka yi zalunci suka yi kahirci, daga cikinsu za a samu waɗanda za su ta ƙoƙarin kawo hujja kun ba su da hujja, domin sai ya kasance illa ta zama muttasila daga cikinsu, ko kuma ta zama munqati'a in an ce an bata ma'anar walakin.
Illal ladhina zalamu, walakin alladhina zalamu, sai da wanda suka yi zalunci za su yi ƙoƙarin kawo muku hujja abin da ba hujja ba. Fala takhshawhum, kar ku ji tsoron su, wa khashawni, ku ji tsorona, wa li utimma ni'mati alaikum, kuma domin in cika ni'imata a gare ku, wa la'allakum tahtadun, kuma domin wato amanin za ku shiryu gaban abin da a daidai. Shi yasa aka juyar da alƙibla ɗin. Mun tsaya bayanin tafsirin wannan aya, inda bayani yake magana dangane da saɓani da aka samu na wannan istisna'i na illal ladhina zalamu. Muka ce illa tana iya zama munqati'a, tana iya zama muttasila. Munqati'a shine sai ta ba da ma'anar lakin, sai a fassara shi cewa la li'alla yakuna linnasi alaikum hujjatun lakin alladhina zalamu, sai dai waɗanda suka yi zalunci su ne za su ta ƙoƙari daga cikin su ta ƙoƙarin ganin sun kawo muku hujja abin da ba hujja ba. In an ɗauke ta muttasila illa ɗin nan, sai a bata ma'anar allazina zalamu ɗin, sai a bata ma'anar an istisna'in ta ne minan nasi, wato an hidda illa sai a ce istisna ne minan nas, la'alla yakuna lin nasi alaikum hujja, kai ya zan mutane suna da wata hujjatun da za su kafa muku, sai aka yi istisna'i din muttasili, an ka twatso wannan illa din daga cikin mutane, jinsin wasu mutane cikin kahirai, sai ya zama suna da ƙoƙarin kawo muku hujjar abin da ba hujja ba. Haka nan daga cikin tafsirin fala takhshawhum wa khashawni, wannan lafazi na kada ku ji tsoron su, ku ji tsorona. Allah ya ce da mu kada mu ji tsoron kahirai, mu ji tsoronsa. Mahama qala alladhina zalamu min kalamin, duk yadda kahirai sun ka faɗi wata mummunan magana, kada mu ji tsoro. Da wanda zai ce Allah yana da ɗa, da wanda zai ce ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce ai akwai an aiko wani manzo bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama, da wanda zai ce shi ma ya yi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama don sai ya shiga aljanna ranar gobe alƙiyama kayan Annabi ya shiga aljanna, har sai ya ceci mutum 1000 kayan Annabi ya taho. A gidan Rima Rediyo an kasa karatun ga mun jiya, wani tintirin dan bidi'a dan ɗariƙa ya ce ranar gobe alƙiyama sai ya shiga aljanna kayan Annabi Muhammadu ya shiga, har sai ya ceci mutum 1000 kayan Annabi ya shigo aljanna. To wallahi gashi Allah na cewa wala takhashawhum, kar ku ji tsoron su, ku yi musu raddi, ku ce ƙarya kuke, kuma ƙarya ku ta sha ƙarya. Ranar gobe alƙiyama Annabi sallallahu alaihi wasallam shi zai fara shiga aljanna. Muna da hadisi a cikin Bukhari, ana awwalu man yuftahu bihi al-babul janna, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ni ne farkon wanda za a buɗe makofa aljanna sallallahu alaihi wasallam. Wallahi Annabi za a fara buɗe makofa aljanna, wallahi Annabi zai fara shiga aljanna. Amma a Sakkwato, a garin Dan Fodiyo, Dan Fodiyo ahli sunna, a sa cikin gidan Rima Rediyo wani tintirin dan bid'a yana cewa sai ya shiga Annabi Muhammadu shiga aljanna. Na rantsi da Allah da kunne na nijiya, wallahi sai ya riga Annabi shiga aljanna, har sai ya ceci mutum 1000 kayan Annabi ya taho. Har yana cewa har da irin muridan da ka faɗa da mu, wai ire-iren mu da muka faɗa da su, wai har da Musa ya ce taimaka ya samu aljanna kayan Annabi shiga aljanna. Akwai rainin wayon da yake wannan magana? Sannan ga Allah na ce kan mu ji tsoron su, a ce kan mu haɗi. Wallahi duk ɗariƙa ɓata ce, kan ku bi ta, ku tsaya ga karantawa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan a nan Najeriya ga wani yake cewa in Annabi sallallahu alaihi wasallama da zai dawo duniya bai bi waliyin su ba, sai ya taka wuyan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Gashi na ana sa a social media, makarantar Darun Nisa'i nasa an tura mata wannan karatun, ko ba tura muku ba? Kuma sannan ka a faɗi. To Allah ya ce kan mu ji tsoron su, kolin abin da za su yi su kashe mu, to su kasu mutu ba ya kata annan ba. Ai kuma suna kashe muna malaman mu, ko sun kashe muna Malam Ja'far, sun kashe muna Malam Albani, suna ta kashe har da annaban Allah an kashe shan dori. To mu ma su kashe mu din, in dai game da abi Allah ne, wallahi sai mun dire mun ce abi Allah, wallahi sai mun haɗe gaskiyan nan. In ku ana aika mu lahira, mu duniya ba ita a gaban mu ba. Wallahi Allah nan da ya ce mu yi addini, she mun yi shi wanda ya ce, ko ana kashe mu. Gashi ma yanzu ana kashe mu, ba mu ji mu gani ba, ana ta ta'addanci akan banza, balle akan addinin ka a ce ba a haɗin gaskiya. Dole sai mun yi haɗa mun haɗi wallahi. Kuma alhamdulillah akan wannan hurjin da muke yi muna maida musu martani, suna shigewa gashi. A yanzu kun ga shegantaka ta fara ragewa. Wai wani da rashin kunya gashi Wai almajiri ne ya sallama mai ga ƙofar gida. Sai ya ce, "A wane kai na atta yanzu?" Ya ce, "Kai, amma baka da sa'a, baka da sa'a. Yanzu muka ƙara cin tuwo da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da ka gan shi. Annabi ya yi wafati, sannan ka yi tunani ya bar kabari ne ya zo gidanka. Kai kana wa waye kai da annabi zai zo gidanka cin tuwo? Ka mai da annabi dan kwaraka, ka mai da annabi mayunwaci, sannan annabin Allah kana nuhin bai mutuwa shi? Allah ya ce innaka mayyitun fa innahum mayyitun.
إنك ميت وإنهم ميتون.
Allah ya faɗa annabi mai mutuwa na, kuma duk kowa a duniya mai mutuwa na, kuma annabi ya mutu sallallahu alaihi wa sallam. Abu Huraira, amin, Abubakar ya yi tsaye a gaban mutane sadda annabi ya yi wafati. Sayyidina Umar ya ce duk wanda ya ce annabi ya rasu ina kashe shi. Ya zare takobi, jiki ne na makarkata saboda son da shi kawai annabi sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Abubakar ana faɗa mai yana wani ƙauye can wajen garin Madina, kamar kilomita 4 haka tsakani ne da cikin garin Madina. Aka sheka aka faɗa mai akwai matsala, akwai matsala, ga an umarci ya jara takobi yana cewa kowace annabi ya rasu yana kashe shi. Mutane na ta kuka cikin garin Madina. Sayyidina Abubakar nan da nan ya baro can ya dawo, don can garin yana da mata wannan ƙauyen. Sai ya dawo yana zakkuwa da zakkuwa, ya kalli Umar, ya kalli mutane, ya hita batun su, ya cikin gida, ya shiga ɗakin Nana Aisha radiyallahu anha, ya sumbunci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya sumbunce shi, ya sumbunce shi, ya ce tibta hayyan wa mayitan, wallahi kai mai tsalki ne, kai mai kamshi ne, kana raye ko ka mutu, kuma wallahi ka mutu sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Abubakar ya hito yayi huɗuba, yayi innal hamdalillah. Bayan ya kare sai ce man kana ya abudullaha, man kana ya abudu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat, wa man kana ya abudullaha fa inna Allaha hayyun la yamut. Yace duk wanda yake bautar Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, to annabi Muhammadu ya mutu. Duk wanda yake bautar Allah, to Allah rayayye ne, baya mutuwa. Kun gane ko? Sai ya karanta wannan aya, innaka mayyitun fa innahum mayyitun. Ya karanta wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul.
وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين.
Yana karanta wannan aya, Sayyidina Umar takobi ne sai ya faɗi daga hannunsa. Sayyidina Umar ya ce wallahi aya ga haka nika jin kamar ban taɓa jin ta ba sai yau, kamar ban taɓa karanta ta ba. Saboda mi? Gashi ƙarara Allah ya ce wa ma Muhammadun illa rasulun. Annabi Muhammadu ba wani ba ne wa illa manzo ne na Allah, Allah ya zaɓe shi cikin mutane. Mutum ne wanda kuke, yadda kuka mutuwa haka yaka mutuwa, yadda kuka cin tuwo haka cikin yaka cin tuwo. Bambanci ne da ku, shi Allah ya hihita shi akan ku gaba ɗaya, ya bashi manzanci. Qad khalat min qablihi rusul, ba shi ba, kahin ya taho wasu manzanni ai sun zauna duniya kuma sun wuce. Afa in mata, shin yanzu in ya hwaɗe ya mutu, a wun kutila ko an ka kashe shi, in qalabtum ala aqabikum, za ku juya baya ku koma ga turken kuma mai cabo ku ta zuwa ga kahirci, ku ban musuluncin. Wa man yanqalib ala aqibaihi, Allah ce wallahi kowa juya ya ban musulunci, kowa ja baya ya ban musuluncin da annabi ya zo da shi sallallahu alaihi wasallama, to bai cutar da Allah da komai. Ko sai ce wasa yajzillahu shakirin, kuma da sannu Allah zai yi kyakkyawan sakamako ga waɗanda sun kai godiya ga bin Allah. Annabi a ce ya yi wafati ya mutu tun sahabbai na nan. Nana Aisha ta ce wallahi ita duk magana da ta ji ana cewa annabi ya rasu, ga ta rungume da shi, har ta janye jikinta ta aje shi, har babanta ya to sumbunce shi, ta koma gehe ta ce ita wallahi bata yadda ya rasu ba sai da ta ji magirbi ana gina kabarin manzon Allah cikin ɗakin ta, ana kwa ana kwa kwas kwas. Ta ce wai ko da gaske na wa jama'a? La haula wala quwwata illa billah. An ka sa shi cikin ƙasa an ka ruhe sallallahu alaihi wasallama. Sannan wani sakare ya zo ya ce muna wai annabi ya to gida ne sun ci tuwo. Wallahi ba Allah a marar ɗariƙa ba, ɗariƙa gaba ɗaya ba Allah a gabansu ba, ba musuluncin annabi a gabansu ba. Ku watsar da ɗariƙoƙi. Ko mijinki ɗan ɗariƙa na, ki riƙe sunna. Wallahi ko mijinki ɗariƙa yake ce ni kan annabi nika bi, ban bin kowa wallahi sai annabi.
Ki je ka gamu da rahmar Ubangiji. Allah ka haɗa mu da rahmarka. Wani bi dole sai an zanka buɗa musu wuta sannan su gane inda suke. Kuma Allah ka taro muna malamanmu da suke lale lale. Kun san lale? In sun ka haɗu da 'yan ɗariƙa sai suna taɓawa, suna lale, suna yaƙi haƙora saboda madarar gwamnati da suka sha. Wasu malamanmu suna shan madarar gwamnati tare da waɗanga 'yan ɗariƙun, don hakan ga da sun zo suna ta lale, ana lale, ana sallama, ana murna, ana ƙaunar juna. Mu in an ga irin mu ba a koson mu, kuma kana cewa kai ahli sunna ne. Wanda ka cewa annabi ake bi, kai kana da kai annabin kake bi, amma ka yi son ɗan bid'a da shi, ina imaninka? Dan bid'a ya kwala ma sallama irin wannan, sai ka ce yanzu ba magana an sa maka sallama muke yi ba, maganar mu gamsu da kai musulmi ne ko ba kai musulmi ba ne. Yanzu kai ka yadda annabi na bar kabari ne ya to gidan wani? In ya ce eh ya da, sai ka karanta mai aya, wa ma Muhammadu illa rasulun. Me haka ne? Annabin bai rasu ba. In ya ce bai rasu ba, to ka karanta Qur'ani. Karanta Qur'ani kahirci ne, ban ansa sallama ka. Ba shikenan ba? Ba shikenan ba? Allah ya shirye da mu. Haka nan idan muka diba, Allah ya gaya mana kahirai duk yadda sun ka zo da magana, kada mu ji tsoronsu. Wa mahama qamu wa mahama qalu min zukhrufil qawl, duk yadda sun kai magana, ƙawatattan magana, komi burgewar da maganar kahirai, kada su ba ku tsoro. Wa mahama dayaqu min al mudayaqat, duk yadda sun ka matse muku hanya, suka matse muku ƙofa da takura muku da tsananta muku, wallahi ka ku ji tsoron su, inji Allah. Muna da gingima gingiman kahirai, gashi nan suna matse mu da sa mu da ta'addanci cikin garuruwan mu, suna kashe mu. Allah ce kan mu ji tsoron su, mu ji tsoron Allah, mu dai bi abin da Allah ya ce, mu dai riƙe. In mutuwar ta mu mutu, in komawa mu sakan namu koma mu sakan, in zama da yunwa ne mu zauna da yunwa, mu dai bi Allah, mu dai bi Allah. Allah gashi yana ta faɗa muna mu bi shi. Amma muna da wawayen musulmi suna nan suna bin Yahudawa, kuma shugabanninmu ne, ana amfani da su, ana nakasa mu. Allah ka kare mu daga sharrinsu. Kuma dama Allah ya ce wannan khashiya, akwai bambanci tsakanin alkhashiya da alkhawfu, jama'a. Allah ce fala takhshawhum wa khashawni, kar ku ji tsoron su, ku ji tsorona. To wannan kalma alkhashiya tana da bambanci da alkhawfu. Ita alkhashiya, kalma alkhashiya, tsoron Allah ne wanda kana da ilimi game da sanin Allah. Ke san Allah halicce ki, kuma ke san Allah ne kaɗai abin kaɗaitawa da bauta, kuma ke san Allah ne zai kashe ki, kuma ke san Allah shi ya cancanci haƙƙin a bautata masa ba wani ba, shi ɗaya cancanci a ji tsoronsa. Shi aka ce ma alkhashiya. Alkhawfu, tsoro, yana yiwa ki zama kina jin tsoron wani abu ba don abin yana da girma ba, yana da daraja ba. Amma ita alkhashiya, duk sadda an ka samu tsoron Allah da ilimin an san Allah, to akwai ganin girman Allah cikin wannan tsoron Allah. Ai don muna tsoron Allah na alkhashiya, shi yasa ba mu bauta ma kowa sai shi, muna ganin girman Allah. Kuma shi yasa ba mu shayin wani game da Allah, ba wanda muka shaya ma kowa ashi game da Allah, don mun san girman Allah. To amma alkhawfu yana yi wa tsoro ne, kina tsoron abu amma abin bai da girma, amma saboda kina tsoro ne kuma gashi abin yana da rauni. Kun gane abin da ka nufi ko? Ga abin yana da rauni, bai da wata kima, amma kina tsoro ne saboda kashi zalunce ki. To wannan shine bambanci. Shi yasa Allah ya ce inna ma yakhsha Allah.
إنما يخشى الله من عباده العلماء إن الله عزيز حكيم.
Kadai waɗanda suke jin tsoron Allah su ne malamai masu bin karantawar Allah, masu bin umarnin Allah, malamai waɗanda sun san Allah, to suka jin tsoron Allah. Kina zuwa makaranta, kina gane karatu, kina bin Allah, to ke ka jin tsoron Allah. Allahu akbar. Ko ba haka ba? Haka nan lafazin wali utimma ni'imati alaikum, Allah ya juyar da alƙibla an mayar da ita masallacin harami na Ka'aba don ya cika ni'ima ta gare ku, in yi ta cika muku ni'imomi. Wali utimma, kaga lafazin utimma fi'ili mudari'i bistimrar. Allah ya ce in yi ta cika muku ni'imata, in yi ta cika muku ni'imata, in yi ta cika muku bistimrar. Ko ba haka ba?
Don haka an ka jiyo da alƙibla zuwa can. Za mu gani cewa ita wannan aya da muke tafsiri a kanta, malaman tafsiri sun tabbatar da ta sauka ne bayan an yi hijira an koma Madina da shekara 2. Za ku yarda da ni, tunda ana Madina wata 16 an kai ana kallon masallacin Kudus. To in ki cire wata 12, shekara ɗaya kenan. Cikin wata 16 ko 17 an cire wata 12, sauran nawa? Cikin wata 10 sauran nawa? Sauran wata 4. In an ɗauka wata 16 ko wata 5 kenan, shekara 1 da wata 5 da komawa Madina Allah ya saukar da wannan aya ta juyar da alƙibla. Kun gane ko? To don haka babu cin karo da ayar da kuma ta sauka a shekara ta 9. Kun gane? A shekara ta 9, a shekara ta 2 an ka saukar da wannan da muka tafsiri. A shekara ta 9, a ƙarshen rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kayan annabi ya bar duniya da kwana 82 ko da kwana 84, an ka saukar mai da wata aya, ita ko wata ce: "Al-yawma akmaltu lakum dinakum."
اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا.
Ita ko wannan aya a hajjin bankwana a Arfa, a huɗubar Arfa, annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya masa wahayin nan cewa: "Al-yawma akmaltu lakum dinakum", a yau kan na cika muku addinin ku. Kaga nan fi'ili madi ya hito. Allah ya ce ya cika muna ni'imar sa gare mu. Wa atamantu alaikum ni'mat, ya yadda muna ya cika ni'ima ta gare mu. Wa raditu lakum al-islam dina, na yadda. To kaga a nan an ce an cika. Ayar da muka tafsiri gare ta an ce: "Wali utimma ni'imati alaikum", ko don in yi ta cika muku ni'imata, in yi ta ƙara muku ni'imomi na. An canza alƙibla, wata babban ni'ima ta zo, za a sake kawo muku wata ni'ima, za a sake kawo muku wata ni'ima. Ita ko wannan aya ta "Al-yawma akmaltu lakum dinakum", to an ce an cika shari'ar musulunci, an gama. An ce an cika shari'ar musulunci, an gama, tun daga rana hajjin bankwana da manzon Allah ya yi sallallahu alaihi wasallam. Sannan wani kawo ɗariƙa ya ce musulunci ce? Allah ya ce ya cika addinin sa. Ka kawo mana waziya cikin masallaci, ka kawo mana kayan kiɗi cikin masallaci, an ce an cika addini. Ka kawo mana salatul fati, an ce an cika mana addini. Ka kawo mana wani abu askam, an ce an cika addini. Ka kawo mana wani waliyi, ka ce zai kawo abin da annabi bai kawo ba, an ce an cika addini. Sannan ka ce mu komo bautar kabari, kuma annabi ya hana a yi bautar kabari. An ce an cika addini tun radda an kai hajjin bankwana. Wannan shine aka nufi jama'a, an gama shari'ar musulunci tun hajjin bankwana. Ko arwalla wani bai isa ya canza ta ba daga wanda annabi ya yi ta sallallahu alaihi wasallama. Yana canza ta ya shiga cikin yan bid'a waɗanda Allah ba zai karɓi addinin su ba. An gane wannan ko? Musulunci, al-islamul haqiqi yugayyiru adatul qabiha wa yubaddiluha bi akhlaqil hamida as-sahiha. Musulunci, in dai musuluncin gaskiya ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yana canza halaye da ɗabi'un mutane daga mugayen halaye ya mayar da ku zuwa ga halaye abin yabo, abin godewa. Ya Allah, ka mayar da mu ga halaye abin yabo, abin godewa, halaye irin na annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa, halaye irin wanda Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da su. Haka nan idan muka diba za mu gani cewa fa'idodin da za a samu a wannan aya, za mu samu fa'ida wato takarirul amr ham, kwankoma al'amari mai muhimmanci. Akalla muna da ayoyi guda uku jere, kowace sai ta yi magana juya alƙibla. Mun wajen kwana 4 duk magana alƙibla ake yi. Wanda ma bai san kai ba, in yayi ji karatun kwana 4 bai dawo wurin karatu ba sai yau, sai ce, "Ah, to karatun ga shi na an kai mana tun sannan, kuma har yanzu shi na aka yi." A'a, ana kwankoma bayanin ayoyin ne cikin Qur'ani. Wannan yana gwada wato muhimmancin juya alƙibla ɗin. Haka nan daga cikin fa'ida da an ka samu, wujubu istiqbalil ka'aba aina ma kana al-insan. Wajibi ne mutum ya kalli alƙibla idan zai sallah a duk inda yake cikin duniya. Wannan kan dole na. Shi yasa malamai suka ce Wanda duk yake iya ganin Ka'aba ido da ido, mun yi wannan bayani kwanan baya, wajibi gare sa idanunsa su kalli Ka'aba ɗin idan yana sallah. Wanda bai yiwuwa kuma idanu ne su kalli Ka'aba ga ta yana kallo, to shi kuma abin da an ka wajata mai ya yi istiqbalin jihar da take, tunda Allah ce fattaqullaha masata'atun, ku ji tsoron Allah gwargwadon abin da kuke da iyawa. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Haka nan cikin fa'ida da muka samu, wato an tunkuɗe zargi, akwai tunkuɗe zargi, an tunkuɗe zargi, tunda su mushrikai suna zargin musulmi da canza alƙibla, Yahudawa suna zargin musulmi da juyar da alƙibla. Sai Allah ya ce li Allah ya kuna lin nasu hujjatun, don kai zan akwai wata hujja ga mutane. Babu wata hujja ga mutane wadda za su dogarawa. Alƙiblar masallacin harami ita ce alƙiblar dukkan manzannin Allah. Haka nan cikin fa'ida da an ka samu, anna ahlal batil yuhajjuna fil haqqi lil batil, mutanen bata suna ƙoƙarin turmuje gaskiya da hujjojinsu na bata, ko ba haka ba? Mutanen bata suna ƙoƙarin turmuje gaskiya da hujjojinsu na bata. Yanzu wani ya anka ce mai ba abin kowa sai annabi, sai ya yi dariya ce, eh, da Allah ku ƙyale su, ba wasu abin da suka yi ba, ai akwai waliyan Allah, ai waliyan Allah in haɗa muku suna da matsayi a wurin Allah, ai waliyi ma ya yi annabin Allah. Haka suke faɗa fa, waliyi ya yi annabin Allah. Don shi waliyi wani na na musamman a wurin Allah, ‘yan ɗaiɗaiku na an ka ware su, su matsayinsu har ya yi na annabawan Allah. Suna cewa muqamul wali fau ne fauqar rasul wa mene kai na kasa kawo bai wadunal to ala ayi halin dai su yan bid'a suna ba waliyansu matsayin da yake na annabawan Allah, a littafansu haka suke rubutawa. To kaga suna ƙoƙarin kawo hujja ga abin da ba hujja ba. Haka nan daga cikin abin da mun ka fahimta, duk lokacin da maɓannata sun ka ɗauko ƙarya don su turmuce gaskiya, sai Allah ya hidda gaskiya. Ko yau ko gobe maɓarnata sun ka haɗu ɓarna ga addinin da annabi ya zo da shi sallallahu alaihi wasallama, Allah zai tayar da koda ƙananan yare ne su yi ta kawo hujjoji daga Qur'ani, daga hadisan annabi sallallahu alaihi wasallama, suna jihar su, suna cewa ƙarya kuke, ga dalili, in kun isa ku kawo, ba ku da hujja, ƙarya kuke, ga dalili. Kun gane ko? Allah ya yi wannan magana, bal naqdhifu bil haqqi alal batil.
بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون.
Allah ya ce a'a, ai muna jeho gaskiya ta buge ƙarya. Idan gaskiya ta je ta buge ƙarya, fayadmaghuhu, sai gaskiya ta murƙushe ƙarya da ƙarfin hujja, ko ba haka ba? Ta mummurƙushe ka, ta murƙushe ta. Fa iza huwa zahiq, sai ga ƙarya ta tahi babu ta, ba nauyi, an murƙushe ta, ta zama banza, ba ta da nauyi. Duk inda sun kai magana sai a ce ayya, an yi su ƙarfin hujja, mabiya annabi sun yi ku ƙarfin hujja, mabiya waliyai, mabiya annabi sun yi ku ƙarfin hujja, mabiya waliyai. Babu inda an ka ce ka bi waliyi a musulunci, babu. Waliyi ya bi annabi, ke ma ki bi annabi. A musulunci ba abin kowa sai annabi sallallahu alaihi wasallama. Kun gane ko? Saboda haka falakumul wailu mimma tasifun, wallahi bone ya tabbata ga waɗanda ke siffanta a Allah da shina da ɗa, ko suke siffanta harkar shirka ga Allah, ko suke siffanta wani ya yi annabi sallallahu alaihi wasallama, ko wani ya anso wani wahayi daga Allah bayan annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ce wailun, bone. Kalmar bane ko ya zama wata rijiya ce a cikin wutar jahannama, ana ce mata wailun. Wailun ko ya zama menene? Kalimatul azab, kalma ce ta azaba. Allah ya kare mu. Daga cikin fa'ida da muka samu, wajabcin tanfiz shari'atillah. Wajibi ne a zartar da shari'ar Allah ya jama'a, wajibi ne A zartar da shari'ar Allah. Shari'ar Allah kuma ita ce shari'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ita shari'ar Allah. Duk shari'ar da ba daga manzon Allah ta hito ba, to ba shari'ar Allah ba ce jama'a, ba abi. Kun gane ko? Kuma wa alla yukhshal insana laumata la'imin, kar ku ji tsoron mutane duk wanda za su zarge ku. Kun gane? Duk wanda za a zarge ki, kar ki ji tsoron kowa, ki bi shari'ar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kar ka ji tsoron kowa, ka bi shari'ar Annabi, kar ka ji tsoron kowa. Zargin mai zargi kai ya sa kai ƙasa ga gwiwa game da bin shari'a. Wannan shine abin da aka san a faɗa muna. Duk wanda zai zarge ki akan ke bi Annabi sallallahu alaihi wasallama, wallahi kake ji tsoro, ki riƙe, Allah zai miki gata. Sadda Allah zai kashe ki ya ko sani, sadda zaki zaman kabari ya ko sani, shekara nawa zaki cikin kabari ya ko sani. Saboda ki riƙe hanyar Annabi sallallahu alaihi wasallama, ita a hanyar da ana son sai an raba mu da ita. Ta'addancin ga da ake yi duk son aka yi a raba mu daga hanyar Annabi. Wallahi duk mun gano musuluncin ne an ka hasade shi aka son a raba mu da shi. Kada Allah ya ba su nasara. Cikin fa'ida da muka samu, ni'imar Allah tabaraka wa ta'ala da ya ce wali utimma ni'imati alaikum, kuma domin in cika ni'imata a gare ku ko. To haka wannan shi ma ba karamar falala bace. Haka nan cikin fa'ida da muka samu, anna tanfiza awamirallah, lalle zartar da umarnin Allah da tsoron Allah sababul lil hidaya, dalili ne da zai saki samu shiriyar Allah. Ita ko hidaya nau'i biyu ce. Muna da hidaya wadda ake kiranta hidayatu amaliyatu, akwai hidayatu ilmin, akwai hidayatu ilmin, akwai hidayatu amaliya. Akwai shiriya ta ilimi, ki je makaranta ki gane karatu, ki gane Allah, ki gane manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ki gane shari'ar Allah. Wannan hidaya ce ta ilimi wadda duk Allah ya so ta tana ganewa, tana gane wannan karatu. Amma hidaya amaliya to ba lalle ba ne don ka gane karatu ka bi karatu ka aiki da shi. Shi ko wannan wani abu na daga Allah, sai Allah ya so mutum ya kadatar da shi da wannan. Ya Allah ka so mu da wannan, kadatar da mu da wannan. A kenan hidaya ta ilimi wasila ce, tsani ne da zaki taka don ki je ki gane Allah. Ita kuma hidaya amaliya ita ko taufiki ce, ita ce gaya, ita ce kaiwa koli. An gane wannan ko? Ya kamata a ciki mu karanta wani abu na littafin Hausa, amma ba zai yiwu ba saboda yau Juma'a ce, kuma muna son a gurguje mu sake ku sai gobe in Allah ya kira mu dawo. Kila in mun dawo gobe muna iya karanta wannan littafin na Hausa, sannan mu ci gaba da inda mun ka tsaya. In kuma mun ga mu ci gaba da tafsiri kawai sai mu ci gaba da tafsiri. Wa sallallahu wasallam ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Ya haɗa mu a aljanna. Muna roƙon Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala dukkan bukatocin mu Allah shi ya muna gaba ɗaya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala Allah ya muna kyakkyawan ƙarshe, ya ba mu tsawon kwana mai albarka, ya ba mu abin da muke so. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu cika da imani. Ya Allah, ya Rabbu, ya Rahman, ya As-Samad. اللهم صل وسلم على نبينا محمد. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إني أسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم زينا بزينة الإيمان واجعلنا هداة مهتدين غير ضالين ولا مضلين. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين يا رب العالمين. اللهم اشفنا واشف مرضى المسلمين. اللهم اشفنا واشف مرضى المسلمين. اللهم اشفنا واشف مرضى المسلمين يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا برحمتك يا أرحم الراحمين. وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. واغفر لنا إنك أنت الغفور الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. لا حول ولا قوة إلا بالله. إياك نعبد وإياك نستعين. لا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي عذاب الآخرة يا رب العالمين. اللهم أنت أمرتنا بدعائك ووعدتنا بإجابة. اللهم ها نحن ندعوك. اللهم ارفع عنا الوباء والبلاء. اللهم ارفع عنا الوباء والبلاء. اللهم ارفع عنا الوباء والبلاء. اللهم اشف مرضى المسلمين. اللهم اشف مرضى المسلمين يا رب العالمين. اللهم اشف مرضى المسلمين يا رب العالمين. إياك نعبد وإياك نستعين. لا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم يسر لنا أمورنا. اللهم يسر لنا أمورنا. اللهم يسر لنا أمورنا برحمتك يا أرحم الراحمين، يا رب العالمين، يا حي يا قيوم، يا ذا الجلال والإكرام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وتب علينا يا مولانا، وتب علينا يا مولانا، وتب علينا يا مولانا. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم وفقنا بالإخلاص والمتابعة للنبي صلى الله عليه وسلم. اللهم وفقنا بالإخلاص والمتابعة لنبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. اللهم وفقنا بالإخلاص والمتابعة لنبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.